Rundunar 'yan sanda jihar Kaduna ta yi amai ta lashe, inda ta tabbatar da harin da aka kai, wanda aka sace Kiristoci sama da 160 a garin Kurmin Wali na ƙaramar hukumar Kajuru, bayan da farko rundunar ta ƙaryata labarin. Wannan sabon lamarin ya zo ne bayan cece kuce da rudani da rahotannin suka janyo a tsakanin al'umma da kafafen yada labarai. Rahotanni daga rundunar sun nuna cewa wasu 'yan bindigan sun kai hari a Kurmin Wali, inda suka tattara mutane suka sace su zuwa wasu wuraren da ba a sani ba, wanda ya haɗa Kiristoci da dama, lamarin da ya janyo tsoro da firgici a tsakanin mazauna garin da kewaye. A farko jami'an tsaro sun musanta rahoton sace mutanen, lamarin da ya sa wasu suka yi shakku kan lamarin abin da ke faruwa. Amma bisa bincike da aka gudanar na sirri ya tabbatar da cewa harin ya faru ne, kuma ana ci gaba da gudanar da bincike domin ceto waɗanda aka sace da kuma kamo masu laifin. Hukumomin tsaro sun yi kira ga al'umma da su bayar da haɗin kai, musamman wajen bayar da bayanai masu amfani, domin taimakawa wajen ganin cewa an ƙwato waɗanda aka sace cikin gaggawa. Masana tsaro sun kuma gargaɗi jama'a su kasance cikin shiri da taka tsantsan a irin waɗannan yanayi. Ana ci gaba da aikin ceto waɗanda aka sace, yayin da jami'an tsaro ke tabbatar da cewa irin waɗannan harin ba zai sake faruwa ba a yankin. Al'umma na fatan ganin an dawo da tsaro da zaman lafiya a Kurmin Wali da sauran sassan jihar Kaduna. Yazid Aliyu daga FBN Hausa International.